الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sake raya mu, ya sake ba mu damar dawo mu ci gaba da karatu a wannan majalisi mai albarka, majalisin Jami'ar Rahma kan titin Maiduguri garin Kano. Kamar yadda sanarwa ta gabata, wancan satin mun fara bayani akan wato siffar hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda sananne ne ga kowa cewa aikin haji ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci. Rukunan musulunci guda biyar, cikin su akwai aikin haji, wanda manzo Allah ya ce man istata'a ilayhi sabila, wanda ya samu damar zuwa. To kamar yadda yake mun gabatar da wasu abubuwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gabatar a aikin hajjinsa. Annabi so ɗaya aikin hajji a rayuwarsa, tunda Allah ya wajabta aikin hajji so ɗaya, shine ake ce masa hajjatul wada. To da yasa aka sa masa hajjatul wada, ma'ana hajjin ban kwana, saboda a cikin hudubobin da manzo Allah yake yi a ciki sai ka ji yana cewa la'alli la alqakum ba'da amikum hada, me yiwa daga bana ba za mu sake haɗuwa ba. Sai ya zama cewa annabi yana ban kwana da mutane. Lokacin da annabi ya gama aikin haji zuwa lokacin da Allah ya karɓe shi da kwana 70 da wani abu, kaga kenan shine hajjin ban kwana da sai annabi ya kalli al'umma ya ce khudhu anni manasikakum, ku koyi aikin haji a wajena. Duk wanda yake so ya koyi aikin haji irin na manzon Allah, sai ya kalli yadda aka yi, yadda manzon Allah da zaman da aka yi a miƙaci da zuwan manzon Allah Makka, duk wannan bayani ya gabata. Har ranar 9 ga wata wadda annabi ya yi arafarsa ne ranar Juma'a. Ranar Juma'a arfar manzon Allah ta faɗo. Mun ji yadda annabi ya zauna a filin Arfa har rana ta faɗi. Annabi tun da ya sallah azhar ya haɗa ta da la'asar, a lokacin azhar annabi ya dawo daidai inda dutsen Arafa yake, ya fuskanci alƙibla ya ɗaga hannunsa, kamar yadda mutum da yake son ya taimaka masa in ya nema bara, ba haka yake sa hannayensa ba a gaban ka yana haka, haka annabi yayi yana roƙon Allah. Kenan idan ka wa Allah magiya haka za ka. Akwai yadda ake ɗaga hannu wajen addu'a. Addu'ar magiya da neman a tausaya ma ita ce haka. Akwai yadda zai kai kuma ka ɗaga hannunka daidai fuskarka, wannan addu'a ta yau da kullum kenan. Akwai kuma addu'ar kana roƙon wa wani, haka za ka miƙa, Allah a bawa wani kaza, Allah kaza. Akwai kuma ta tsiya, sai a juya hannu, Allah ya kiyaye. Ta hannu ake juyawa, wanda za ku ga wasu malaman mu na dacin da haka ake, sai za a yi tabbace da sai ka ga an juya hannu, ana gama sai a yi kyarra da a ƙasa. Wato fadam dama alaihim rabbu. To haka ake yi ladabin addu'a. Annabi da zai yi a filin Arafa haka yi kasbu ta'amil miskin, kamar yadda miskini in yana neman ka bashi abinci ka taimaka masa. Ko a filin wajen danja za ka ga wani in zai ma bara haka za ka ga yana haka. To haka ake wa Allah dan ya tausaya maka. Allah ka tausaya maka. Annabi tun da yayi sallar nan ya daga hannu, bai sauke hannunsa ba sai da rana ta faɗi, sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya gangaro ya to Muzdalifa. Duk wannan jawabin wancan satin ne. Muzdalifa annabi yana zuwa abin da ya fara a wajen sallar magariba. Kafin a sauke wa dabbobi kaya, da ya sallar magariba sannan sai annabi ya ce a sauke wa abun hawa Kayan su da aka sauke. Kamar yanzu kai ka je filin Muzdalifa, kun fara yin sallar magariba, sai a ɗan zauna, sai a ce a yi shimfiɗa, a yi kaza, a tattaro ina ruwa, sannan sai a yi kama kuma sai a tada isha. Ba wai ana gamawa ake tayarwa kamar yadda wasu da yawanci haka muke. Ba haka annabi ba. Kana son ka yi daidai yadda annabi, to da yi sallar magariba ita fara gabatarwa, sai ya ce a sauke wa raƙuma kayansu, a sauke shimfiɗu, aka sassauke, aka yi shimfiɗa, sannan sai annabi ya ce da Bilal kuma ya tare ya, sannan sai annabi ya sallar isha'i raka'a a filin Muzdalifa. Manzo Allah ya ce to nan ne wajen. Jabir dan Abdullahi, Allah ya yarda da shi, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim. A wannan filin da annabi ya sallar isha kwanciya kawai, suka ce ba a ruwaito cewa ya yi wuce ba a daren da bai wuce ba kenan sallallahu alaihi wasallam. Amma babu daren da baya yin wuce, babu daren da baya yin raka'atul fajr, amma daren Muzdalifa annabi bai yi ba. Sheikh Abdulaziz bin Baz, Allah ya masa rahama, ya ce amma shi yana bawa alhadisi a shawara in suna da ɗan kwari su su yi, dan kasancewar annabi bai ba, ba yana nufin wai an sare yadda ita ba ne, sai dai annabi shi ya tara ladan da kai ko kafa kafa ma ba za ka yi. Saboda haka in kana da dama ka yi. Wasu kuma suka ce irin su sauran malamai suka ce a tunda annabi bai ba za ni shi ne ka bi sunnar annabi, saboda ka taro gajiya. Annabi yayi sallar isha ya kwanta. Wani zai tambaya ya ci abinci? Shi annabi in za a filin Arfa ba bai ci komai ba, banda faro-faro din da Ummul Fadl ta kawo masa ya sha, ba abin da ya ci. Annabi kan yi azumi na Ramadan ma ya kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku bai sha ruwa ba. Buɗe baki baya yi. Wasu sahabbai suka fara kwaikwayonsa, sai suka dinga fenti, suka dinga faɗuwa. Annabi ya ce me ya haɗa ku da ni? Dan ne na kwana ɗaya biyu ku ban ci ba, ni Allah yana ciyar da ni, yana shayar da ni, ku ba, ku sai kun ci da kanku, ni ana ciyar da ni daga sama. To haka ku daina kwaikwayo na a wannan, kowa ya dinga shan ruwa. To haka annabi dan bai ci abinci ba a filin Arafa ko a filin Muzdalifa, wannan bai hana kai ka ci ba, kai ba irin annabi ba ne. To haka ka ci abinci ka kwanta. Saboda haka ana son a kwana a filin Muzdalifa. A wasu mazhabobin ma kwanan Muzdalifa rukuni ne, yana cikin rukunin aikin hajji. Wasu mazhabobin a suka ce a wajibi ne, wasu kuma suka ce ma sunna ne. Kamar Imam Malik shi kwana a Muzdalifa ya ce sunna ne, ba dole ba. Saboda ne suka ce saboda sanda dare ya dan fara, matar annabi Ummu Nana Sauda ta ce ya Rasulullah, ni kai mun izini in gaba saboda tana da nauyi, tana da shi. Annabi ya ce ta yi gaba. Abdullahi dan Abbas shi ma ya ce yana son a musu izini, sannan yana yaro shekara 11, 12. Abdullahi dan Abbas yake ce mana sai annabi ringa dukan kafafuwansu, ya ce ughaylimatu bani Abdul Muttalib la tarmu hatta tatlu ash-shams. Yace ku ƴaƴan Abdul Muttalib ku na yake ku, amma kar ku jifa sai rana ta fito. Su amma ita tun dare an ba ta dama ta je. Saboda haka idan kana tare da mata raunana da ƙananan yara za ka iya yin gaba wajen jifa. Mata raunana su jefan su, wanda suke da kuzari su bari sai rana ta bullo washe gari su jefan su. To haka sai Imam Malik ya ce tun da annabi ya yi wa wasu izini daga cikin iyalinsa cewa su gaba, lallai ba rukuni ba ne, sunna ne. Amma wanda yake son ya dace da siffar yadda annabi ya ainihin hajji to ya kwana, tunda annabi sai da ya kwana. Annabi a nan ya kwana filin Muzdalifa, ya ce wa qaftu hahuna wa mawqifun kulluha mawqif wa jam'un kulluha mawqif. Anan na tsaya a filin da ya za daidai Mash'arul Haram, masallaci ne a wajen. Annabi ya ce a nan na tsaya, duk inda ku duk faɗin Muzdalifa kun tsaya yayi. Muzdalifa kuma malamai suka ce tana buɗawa da kanta, inda kaga tana hura falo, saboda mutum miliyan 2 ko 3 za su yi lokaci ɗaya. Ɗan ƙanƙanin waje ne, sai Allah yana buɗa ta. Haka ake buɗa ta, haka take buɗewa, haka malamai suka ce. Tana buɗewa sai ta accumulating ɗin kowa sai ya zauna a wajen. Manzo sallam da gari ya waye ya yi sallah asuba, sannan sai ya tafi Mash'arul Haram. Shi ne inda masallaci yake. Duk wanda ya je Muzdalifa, inda masallaci yake nan ne Mash'arul Haram. Manzo Allah ya ce a nan na tsaya, amma duk inda kuka tsaya yayi. Annabi ya ce zikiri, ya ce zikiri, ya ce zikiri. Allah ya ce mana Wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat. A can inda Allah ce wadhkuruhu kama hadakum, wadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram, fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram. Allah ya ce ku ta ambatan Allah a mash'ar al-haram, shine filin Muzdalifa. Annabi sai da gari yayi haske, yayi haske, rana bata kullo ba, sai annabi ya ce to a tafi wajen jifa. Shine karatun da za mu tashi a yau, 28 ga watan Zulqa'da, hijira annabi tana 1447, wanda shi ya daidai da 15 ga watan 5 miladiya 2026. Annabi ya taho wato Mina. Yau wace rana ce? Yau Asabar. Nawa ga wata? 10 ga wata, ita ce ranar sallah. Annabi ya baro Mash'arul Haram, Muzdalifa, ya taho yana ta talbiya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Da zai fito daga Muzdalifa, mun ji wancan satin da annabi zai baro filin Arfa ya goyo wa ya goyo a bayan abin hawansa? Usamatu ibn Zaid, wanda wasu da suke ba su daɗe da musulunta ba suna mamaki, rana ta waɗi annabi ya tsaya, an ga annabi yana jiran wani, sai aka gano wani yaro siriri baka fata ya taho yana gudu, Usama ya hau bayan annabi, sannan annabi ya tafi. Amma da aka zo nan Muzdalifa ya kwana, sai kuma ya goya Al-Fadl ibn al-Abbas. Fadl ibn Abbas matashi ne, shi ma bai wuce shekara 11 ba, 12. Haka annabi ya goyo shi kuma kafin ya hau sai annabi ya ce je ka kasance mana tsakuku. Annabi ya ce amma kar ka ɗauko kashin dabbobi, kar ka ɗauko gundumeniya, kar ka ɗauko ƙanƙanuwa, kai ɗauko su kamar wanda ake harbin gwafa da shi, kamar wannan wanda muke, kamar haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa al-Fadl ya tsinto guda bakwai, shi ma ya tsinto tasa, sannan ya hau bayan annabi sallallahu alaihi wasallam suka taho filin Mina. A filin Mina wajen jifa akwai ana ce masa aljamarat. Ka baro Muzdalifa sai Mina, sai masallacin da ake ce masa wato Masjid Khair, masallacin Khair. Wato in aka ce alkhair shine wajen da yake bai kai tudun dutse ba kuma ba kwari ba ne, shi ake cewa alkhair. Saboda a nan aljamarat, aljamarat wajen jifa ne, kamar yadda muka sa waɗannan ƙarafun an wato akwai gini kamar al'amudin nan da yake masallaci, wannan filan to shine muke misali ana. Sannan ƙasansa an masa wani kewaye kamar yadda wannan abin yake cikin nan. To guda uku ne, akwai ƙarama, akwai ta tsakiya, akwai babba. To yau sallah ga manzo Allah ya fito daga Muzdalifa, ga nan Mina, nan Makka take, nan Mina take inda khaimomin mutane suke. To annabi da ya taso a yau ranar sallah, da ya zo sai ya tsallake wajen jifa na ɗaya, ya tsallake na biyu, sai ya jefa na ƙarshe kawai. Ana ce masa al'aqaba. Al'aqaba ma'ana wajen jifan da yake kusa da dutse, domin gabansa dutse ne. Ana gani ba? Akwai wajen na tsakiya, akwai na farko. Idan ka taho daga Mina, na farkon za ka tafi, sannan sai na tsakiya, sannan sai babba ko na ƙarshe. To shi annabi yanzu daga Muzdalifa, inda nake nan Muzdalifa ne, manzo Allah ya taho Mina, da ya zo ya ga na ɗayan bai jefe shi ba, ya taho na biyu bai jefe shi ba, sai da ya zo na uku, shine wato ran sallah kenan. Ranar yaushe? Ranar sallah. Tsakunkuni guda bakwai, kun gan su nan. Ba laifi ba ne ka ƙaro biyu ko uku su zama cewa kayi ne safaya, domin jifan ana son sai ya shiga wannan ramin, ba wai sai ya daki wannan ƙarfin ba, ba sai ya daki ƙarfin ba, ya haɗa cikin kwarin ne. Misali, Nabi sallallahu alaihi wasallam gashi ya taho daga Muzdalifa, ya wuce ta ɗaya, ya wuce ta biyu, sai ya zo ga ta Jamratul Aqaba. Wannan ita nan baya na ina ce? Muzdalifa. Nan filin wato wajen jifa ne, ga Makka a daman annabi, ga kuma Mina. To za a iya kewaye wani jifa ko ina da ina. To annabi da ya zo haka sai ya kewaye, sai ya kewaye, sai ya haka, sai ya dawo, sai ya kallo inda ya fito, ina ya kalla? Muzdalifa. Ina Maka take? Ga ta hagunsa, ga Mina. To ana annabi sai ya sa duk Sai ya ɗauka shi. Annabi jifa ya yi, ba sakawa ya yi, jifa. Ya sanya dutsen a tsakanin ɗan yatsunsa guda biyu ne. As-sabba wal ibham. Wannan ya sa dutsen. Haka ake riƙe dutsen da zai. Kun gani? Haka annabi ya riƙe shi. Na baya kun gani? To sai annabi ya jifa. Zan tsaya da yake ba ko da ba ku gani ba, amma haka annabi ya sai ya ce Allahu Akbar. Ba kamar yadda mutane suke cewa bismillah Allah ba a bismillah. Dan nan shedan aka yi karan banta da shi. Shedan ne ya haɗe so ya hana Annabi Ibrahim ya yi abin da Allah ya ce, sai ya jefe shi sai wa gaba a bismillah. Bismillah rama ce. Nan ko shi ba sunan sa jifin shedan ba ne. To dan me za ta ba bismillah? Allahu akbar ke cewa kawai. Yukabbiru ma'a kulli hasati. Duk dutse sai da annabi masa kabbara. Ko annabi sai da Allahu akbar sai ya jefa. Ba wai sai ka da karfin ba. Ba sai an da an da ya fada ciki. An gane? Kun ga yanzu da na wurga ina yi? Da ya ciki sai me?
Ya waje.
To bai wannan bai yi ba. Duk wanda ya fice bai ba. Wanda bai fada ba bai ba. Kun ga yanzu da na wurga sai ya fice. Na yi da gangan ne na ku gane. Amma abin da yake Allahu akbar. Kun gani? Allahu akbar. Amma in ya fice ko ya tsallake bai ba. Saboda shi sa yake ɗauko safiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya jefa guda bakwai. Jifa ake. Jifa ba sakawa ba. Allahu akbar. Allahu akbar kuma da dutse. Allahu akbar ku gani? Allahu akbar haka yayi guda bakwai. Annabi ya gama sai ya yi haka. Sai ya gangaro sai ya fito. Ga masallaci nan dama ana annabi ya sauka. Masallacin kai. An gane ko? Da ya gangaro sai annabi ya tsaya bai yi masallacin. Da ya tsaya wajen masallacin sun tsumur kuma. Annabi ya zauna, da ya zo wajen masallaci sai annabi ya ce ina ne mun aski, saboda an yi a cikin harin da yake. To yanzu muna ranar sallah. Ranar sallah ana neman Alhaji ya aiki guda biyar ko huɗu ko ya danganta da irin aikin hajji da
Sai an taɓa kiloli. Na gani da abu ido na
Na farko shi ne jifa. Sanda kai jifa ka haɗa shi da wani aiki guda ɗaya, to kana da damar da kai za ka cire haraminka. Kai wanka ka sa turare. Ka samu abin da ake ce masa at-tahallul al-awwal ko at-tahallul al-asghar. Da annabi ya jifan nan sai ya gangaro sai ya ce a kira masa mai aski. Sai mai aski annabi ya zo, annabi ya ce mun aski kwalkwal kwalkwal za ka yi. Sai annabi ya ce rahimallahu al-muhalliqin. Duk wanda ya yi aski kwalkwal lokacin da ya yi umara ko aiki hajji Allah ke masa rama. Akwai wani sahabi a gefensa sai ya ce wal muqassiri ya ma'aikin Allah, wanda suke zaizaye ma suna cikin wannan addu'ar. Sai annabi sai ya ce rahimallahu al-muhalliqin. Allah duk wanda ya yi kwalkwal Allah ke masa rahama. Sai mutumin da ya sake cewa wal muqassiri, masu zaizaye fa ya ma'aikin Allah. Allah annabi sake maimaita ce rahimallahu al-muhalliqin. Allah duk wanda ya yi kwalkwal lokacin da ya haji ko umara Allah ke masa rahama. Sai wannan mutumin da ya shi ba ya ce wal muqassirin ya rasulullah, masu zaizaye ma sun shiga wannan addu'ar. Sai annabi ya ce wal muqassirin, su ma masu zaizaye Allah ya musu rahama. Amma su sau nawa aka yi tambayar musu? Shi kuma wancan sau nawa? An bai ci magana kenan sai annabi ke nuna cewa kwalkwal ya fi mai lada. So haka shi wannan mai kwalkwal mai ma aski sai zo, yana zuwa sai ya tsaya a hagun annabi, ya cire abun aski zai fara, sai annabi ya kama hannunsa ya ce dawo ta dawo. Da haka ko yanzu ka je aski karkar wanzami ya fara yi ma aski ta dama ake yi. Annabi ya riƙe hannunsa ya ce ta dama dama ake fara. Sannan sai annabi ya kalli Abu Talha ya ce ina Abu Talha, ya ce gani ya ma'aikin Allah. Ya ce zo ka tsaya kusa da ni, buɗe mayafinka, duk sumar da aka aske ka tara ta. Sau haka aka yi wa annabi aski, ana askewa Abu Talha yana karɓar, yana tarewa, baya bari ma ta waɗi ƙasa. In ya tare sai ya zuba a mayafinsa.
Ya dinga tarewa har aka je mu Annabi sallallahu alaihi wasallam askin sa tsaf. Sai sa Annabi ya ce masa, to duk wanda yake wajen nan kowa ka ba shi mai sili mai sili, ku je ku nemi albarka da su mata. Sunan su ma Annabi abin neman albarka ce. Aka dinga rabawa, wani ya samu, kowa dai da rabansa, wani ya samu huɗu, wani haka, saboda gashin Annabi ba irin gashin ba, a cike yake kamar irin wanda za ka iya haɗawa ɗin nan. An fahimci maganar? A haka aka raba wa sahabbai. Wasu sahabban mata suka dinga cewa mu abin da muka ajiye shi muka adana shi, cikin dare in 'ya'yanmu ba su da lafiya, ciwon ciki, zazzaɓi, sai mu jika musu a ruwa, sai mu karkaɗa wannan gashin a ruwa mu ba, sai ka ga yaro ya warke. Ko zazzaɓi muke yi muka kaɗa, shikenan. Khalid ibn al-Walid yake cewa ni kuma da aka bani nawa, idan sanda nake zama ni ne jagora na yaki, komanda ne kun sani, ya ce sai in dora shi a goshi na, silin da aka bani na Annabi sai in dora a goshi, sai in daure, sai in rauni. Yace duk yaƙin da nabi sai dai nasara, albarkar gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka dai aka raba gashin manzon Allah. Yanzu Annabi bai yi guda biyu a ranar sallah yau, yayi jifa, yayi aski. Sannan sai Annabi ya ce a ina hadayayi? Sai Ali ya taho da wasu raƙuma, Annabi ya taho da wasu raƙuma daga Makka. Sai da aka kawo Annabi raƙuma guda 100. Su haka haka Annabi ya ɗauki wuƙa mai kaifi. Manzala nan ya ba hadisin nan, ya ce inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay. Allah ya rubuta kyautatawa akan komai. Sau haka in kun zo yanka, ku kyautata yankanku. Wal yuhidda ahadukum shafaratahu, ɗaya daga cikin ku da zai yanka ya samu wuka mai kaifi. Wal yurih dhabihatahu, domin ya zo yanka abin yankan sai hutar da shi, ba kai ta sa wuka kai ta kirkir ka wahalar da kanka, ka wahalar da dabba. To an fi son ka samu mai kaifi. Sau haka Annabi aka kawo masa wuka mai kaifi. Saboda haka sai ya dinga soke raƙumi. Shi raƙumi kun san ba yanka shi ake a wuya ba, a nan labbarsa nan inda zuciyarka take, a nan ake yanka shi kawai da kayi fit shikenan, a nan rayuwarsa take. So haka raƙuman nan su 100 sai suka je, sai suka yi layi da kansu da kansu, kowanne miƙo wuyansa yake yana son Annabi ya yanka shi da kansa. Kawai haka suka dinga turo wuyan. Dabba da take gudu za a yanka ta, ita kuma turo wuyan ta take so take Annabi da hannunsa mai albarka ya yanka wannan dabba. To sai da Annabi ya soke raƙumi guda 63 da hannunsa mai albarka. Da ga lokaci sai ya ce da sai na ƙarasa ragowar. Kenan sai da Annabi guda nawa ya ƙarasa? 37. Annabi ya soke, malamai suka ce adadin shekarunsa sallallahu alaihi wasallam sai da ya soke guda 63, kuma Annabi shekara 63. Sannan Allah ya karɓe shi sallallahu alaihi wasallam. Da Annabi ya soke, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je sai ya yi wanka. Na Aisha ta ce sai da na sa masa turare saboda ya samu halali. To haka idan kai jifa kai aski, kana da damar da zaka cire kayan ka. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wanka sai ya doshi Makka. Ya tafi Makka. Yanzu an gama da ka zo jifa, labbaik Allahumma labbaik ta kare. Annabi a nan ya ajiye ta, sai ya ci gaba yin kabarbari kuma Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, lillahi alhamd. Yau wace rana ce? Ranar sallah ce, yawmul hajjil akbar. Ita ce ake cewa yawmul hajjil akbar. So haka manzo Allah ya tashi daga nan wajen jifa sai ya tafi Makka sallallahu alaihi wasallam. Da ya je Makka sai ya je tawaful ifada. Tawaful ifada rukuni ne daga cikin arkanul hajji, shine rukuni na ƙarshe. Rukunan aikin hajji huɗu ne. Niyya a miƙaci, Annabi yayi miƙaci, an gane? Sannan da tsayuwar Arafa manzon Allah yayi. Sai tawaful ifada Annabi gashi yayi shi. Sai sa'ayi tsakanin Safa da Marwa Annabi tun ranar farko yayi shi. Kana da damar da in kana da niyyar kirani ko ifradi ka gabatar da sa'ayinka in advance kafin ranar yin sa. Amma me tamattu'i shine wanda yayi aikin umara ya sauke sannan yayi aikin haji, shi sai yayi Safa da Marwa sau biyu. Ta farko ta umara, yanzu kuma ta ranar sallah ita ce ta aikin haji. Sai Annabi ya zo sai ya tawaful ifada, ya gama, tunda ya riga ya yi sa'ayinsa.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi sallah azhar a Makka, ya sauri ya dawo Mina. Kenan ranar sallah ana jifa, ana yin hadaya, ayi aski, ayi tawaful ifada, ayi Safa da Marwa ga wanda bai yi shi ba ranar farko idan mai kirani ne ko mai furadi, in mai tamattu'i ne kuma sai yayi. Sannan kana da damar da a ranar sallar in ka gama jifa kai aski, ka koma khaima kai zaman ka, kar ka zo kai tawafi saboda cinkoso har sai an gama zaman ne. Amma in kana da dama, kana jin ƙarfi, za ka iya, sai ka wuce. Sai amma yanzu a zamanance daga wajen da kai kwana a Muzdalifa zuwa wajen jifa a ƙasa za ka zo, mafi ƙaranci kuma kilomita kusan 5 ko 6 daga Muzdalifa zuwa Mina wajen jifa. Sannan daga nan wajen jifa ka ce za ka tafi Makka, shi ma ba ka samu mota, amma ka samu wahala ce, ba kuma za ka samu, shi ma a ƙasa za ka tafi. To in ka haɗa wahala da yawa, ga shi can ka wuni a Arafa, ka zo ka kwana a Muzdalifa, ka zo yanzu ka yi jifa a ƙasa ka to, kuma ka ce za ka wuce Makka, akwai wahala. Amma ban za ka iya kai, shi ne za ka ga mutane suna cira saboda aikin hajji wahala, akwai wahala saboda ƙaramin lahira ce. Tsayuwa tana tunasar da mu tsayuwar lahira. Yawmul jami, dalika yawmut taghabun. Manzala sallallahu da ya gama tawaful ifada sai ya dawo Mina. Anan yayi azhar a ranar sallah raka'a biyu a lokacin azhar, yayi la'asar a lokacin la'asar, yayi magariba, yayi isha, ya kwanta yayi bacci, sai washe gari ɗaya ga sallah. Manzala sallallahu ya tara mutane, shine sai ya musu khutba a ranar da ake ce mata ranar ɗaya ga sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalli sahabbai yake cewa da su, wannan wace rana ce yau? Suke shiru. Yace ba yau ake cin kai da kafa ba? Idan aka yanka iyayen mu da cin aka yi layya a ranar sallah da daddare kuma an babbako kai da kafa, ai sai ake sashi a tukunya ko da sabuwa ke gari shine ake buɗe baki da shi, da shi ake karyawa, ko ba haka ba ne? Iyayen da fa ban san nan ba. Sai ga an ci kai da kafa washe gari gidan kafin a fara aikin nama ko. To sai manzo Allah yake cewa yau ba ranar cin kai da kafa ba ne? Suka ce ita ce ya Rasulullah. Kaga tun lokacin Annabi kenan ita ce ranar kai da kafa. Amma yanzu wannan sunna mun manta da ita, sai a dinga zuba nama a cikin furinji har naman kai da kafa. Eh. To a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai mutane khutba ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane ta korafa, ku ji tsoron Ubangiji. Wa sallu khamsakum, ku sallaci salloli guda biyar da Allah ya wajabta muku. Wa sumu shahrakum, wa azumci watan da Allah ya wajabta muku shine watan Ramadan. Wa ati'u zata amrikum, ku yi biyayya ga shugabanninku, tadkhulu jannata rabbikum. In kuka yi haka Allah zai sa ku a cikin aljanna. Annabi ya umarta a ji tsoron Allah, ai salloli, ai kuma ibada. Abu Allah subhanahu wataala, abu yi shugabanni. Annabi bayan ya gama khutba sai lokacin zawali ne, ana lokacin da rana ta gusa daga sama, lokacin sallar azhar, sai manzo Allah ya tsinci tsakunkunansa zai je ya jifa kuma na ranar ɗaya ga sallah. Ranar ɗaya ga sallah, shi ranar ɗaya ga sallah guda uku manzon Allah ya jifa. Guda uku annabi ya jifa. Ya fara da daman ga mai aiko nan ne annabi yake zaune, yanzu ya taho. Yanzu maganar shi ne annabi ya yi jifa ne kafin ya sallah azhar ko sai da ya sallar azhar ya zo jifa? Mafi ingancin maganar malamai suka ce sai da annabi ya jifa ya gama sannan ya sallah azhar. Lokacin da ake yin jifa shine lokacin zawali. A haka annabi ya nuna mu. Annabi a kwanuka guda uku da yi Amina duk sai bayan zawali yake jifa. Kenan tunda annabi ya ce khudu anni manasikakum, ku koyi aikin hajji ku a wajena, kenan haka ake yi. To ya halatta a jifan, kana da damar da za ka yi jifan tun daga lokacin zawali har lokacin haduwar rana, duk wannan lokacin jifa. In kana gudun cunkoso sai ka bari sai da al'asar ta Har zuwa magarba. To ya halatta a yi da daddare? Nan ma malamai suka yi rabu biyu, wasu suka ce ya halatta, wasu suka ce bai halatta ba. Wanda suka ce ya halatta suka ce babu wani nassi da annabi ya faɗa yake ya hana kada yi jifa da daddare, babu hadisi. Tunda annabi bai hana ba kenan ya halatta. An fahimci maganar? Sai to idan mutum ya yi jifa da daddare, jifan ya yi shi akan lokaci kenan ko kuma ƙarami ne? Malamai suka ce ai lokaci ne, ya halatta. To jifa kafin zawali fa, tunda yanzu hukumar Saudiya ta fito da har tsari cewa sai a fita kafin lokacin zawali. Nan ma malamai sun yi magana, wasu sun halatta, wasu suka ce a sai lokacin zawali. Idan ba ka da dama, an ce dai sai ka fita, sai ka fita da umarni na shugabanni. Malamai suka ce insha Allah wato hakan yayi. Suka ce shi ma babu nasin da yake kar ai jifa kafin zawali. A aiki ne dai annabi sun sai bayan zawali. To yanzu annabi ya tafi jifa na ranar ɗaya ga sallah. Mutuna ranar sallah waje nawa ya jifa? Waje guda ɗaya. Wajen jifa na ƙarshe jamratul Aqaba, akwai jamratul sughra, akwai jamratul wusta. A ya tsaya yanzu ranar sallah mun ga inda annabi ya tsaya ya jifa. Ina ya tsaya? Yana kallon ina? Muzdalifa. Makka tana ina ɗinsa? Hagu. Mina tana ina ɗinsa? To yau kuma ɗaya ga sallah a ina ya tsaya? Bari mu gani. Ga wajen jifa can na farko, ta nan ko? Wannan shine wajen jifa na farko. Zaka zo wayar. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya to daga Mina, daga nan ya to, ga wajen jifa na farko. Annabi da ya taho sai ya tsaya ga wajen jifansa, sai ya tsaya daidai sai ya kalli alƙibla. Kun ga inda ya tsaya? Jiya a ya tsaya, haka ya tsaya, ya ba wa Ka'aba hagu. Amma yau da ya taho wajen jifa, ƙaramin jifa,
Haka annabi ya jifa, Allahu akbar, yana jefawa ya fada ciki, Allahu akbar, Allahu akbar, ba a bismillah, Allahu akbar, sai da ya jefa guda bakwai. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya jefa guda bakwai, fa akhadha dhata al-yamin, sai ya dama haka, thumma ashala, sai ya gaba kafin ya zo wajen wannan jifan, sai ya tsaya ya kalli alƙibla, sai ya ɗaga hannunsa, ya roƙi Allah, ya ta roƙon Allah, ya ta roƙon Allah. Jabir ya ce gwargwadon yadda mutum zai karanta suratul Baqara. Kun san da daɗewa kuwa, aya 286. Haka annabi ya daɗe yana ta addu'a, yana ta addu'a, yana ta addu'a. Saboda nan wajen amsa addu'a ne. Duk wanda ya je maka bayan kai jifa na farko, ka tsaya kai addu'a iya yadda za ka yi. Wajen amsa addu'a ne. Duk abin da ka roƙi Allah nan zai amsa, zai baka. Wajen amsa addu'a ne. Da annabi ya gama addu'arsa, sai ya gaba, sai ya to wajen jifa na biyu, shine wannan na tsakiya kenan. Shi ma haka ya tsaya ya kalli alƙibla kamar yadda ya tsaya wajen na farko, ya sa Makka a gabansa, ya sa Mina a bayansa, Muzdalifa na damansa. Shi ma ya jefa guda bakwai, Allahu akbar, Allahu akbar, sai da ya guda bakwai. Da ya so guda bakwai ya gama, thumma akhadha dhata shimal, sai hagu kuma. Can ina yayi dama, amma da ya jifa ta biyu sai ya hagu. Thumma ashala, sai ya gaba. Fa waqafa mustaqbil al-qibla, ya tsaya ya kalli al-qibla, ya ta addu'a, ya ta addu'a, ya ta addu'a, kamar yadda ya daɗe a wajen jifa na farko, na kamar yadda wajen jifar ta farko ya daɗe ya addu'a. Sannan sai ya taho wajen jifa na gaba bayan ya gama addu'a, ko mun sako kuna, sai ya taho jamratul Aqaba. To nan yadda ya tsaya ran sallah, inda ya tsaya haka yi. Kun gane? Ba kamar yadda ya na ɗaya na biyu ba, da ya zo nan sai ya juya. Kun gane? Sai ya jifa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar guda bakwai. Da ya gama Sai gangaro ya addu'a. Ba a addu'a a Jamratul Aqaba. Hikima, wallahu alam, malamai suka ce saboda ita tana saitin wajen da aka yi wa Abrahatu bambamai. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, daidai wajen ne. Sai annabi ya ce to me za a tsaya a yi a nan inda aka yi wa mutane bambamin wuta, wa arsala alaihim tayran ababil? Shikenan sai isa annabi baya tsayuwa a wajen, ba a addu'a a wajen, da ka gama sai ka yi gaba. Ana gane? To yau ɗaya ga sallah, annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi jifan ɗaya ga sallah, sai ya dawo masaukinsa a Masjid Khaif, wannan masallacin. Annabi ya zauna, ya yi sallah azhar, ya yi la'asar, ya yi magariba, ya yi isha. Sai washe gari biyu ga sallah, nan ne Allah yake cewa wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudatin faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Nan an samu saɓani tun a lokacin jahiliya, sai suke cewa duk wanda ya zauna a Mina ya zama cewa ya huce kwana biyu, zama a Mina sama da kwana biyu laifi ne. Masu zama kuma sama da kwana biyu sai suka ce duk wanda bai zauna ya yi kwana biyu, wanda ya takaita a kwana biyu ya yi laifi. Sai Allah yake cewa kamar yadda yake faruwa a dacin a kaimomin mutanen Kano, wanda ya je aikin hajji shekara 15, 20 baya, ya san me ake yi a kaimar mutanen Kano. Ranar sallah in aka ce an dawo daga Arafa, an yi sallah, an sa kayan gida, za ka ga inda ka san sabon gari. Kaimar mutanen Kano inda ka san sabon gari, maza da mata ana cezin ɗin mata, zauna a ta hira kamar ba aikin hajji aka yi. To a lokacin jahiliya ma abin da yake faru kenan. So sai wasu suke ganin cewa in suka kwana biyu wannan kasantar ba sa son su ganta, sai su yi wuf su wuce. Wasu suke cewa in dai ba ku sa an kwana uku ba aikin hajjin ku bai ba, kun yi laifi. Shine sai Allah ya ce wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat, ku dinga yawan ambaton Allah a wa'annan kwanukan gidaddigaggu. Faman ta'ajjala fi mai yawmayn, duk wanda ya baro Mina bayan kwana biyu, fala ithma alayhi, bai laifi ba. Wa man ta'akhkhara, wanda ya zauna yayi kwana uku, fala ithma alayhi, shi ma bai laifi ba. Liman ittaqa, abin da ake so da tsoron Allah, kai zauna kar kai sabon Allah, kar ka dinga bin matan mutane, kar ka dabiya wajen ɗan hajjoji masu sai da abinci. Wanda zai zauna kawai yayi kwana da kwanaki rabansa da iyalinsa, ya baro Kano wajen watan sa kusan ɗaya ko kuma kwana 30 ba iyali, sai ya zo wajen wata tana soya kwai, ya ta hira da ita, ya ta hira da ita, shi kenan shi a nan yake dan fanshewa. To shi ne abin da ya dinga faruwa a kwanukan da shekarun baya, duk abin da aka dinga yi. To sai Allah yake cewa liman ittaqa, amma fa ku ji tsoron Allah, ba wajen hira ba ne, so ake kai ta ambaton Allah. So haka wanda ya kwana biyu, bayan kwana biyu ya dawo gida, ya baro Mina, ya yi maka ba laifi. Wanda ya kwana uku shi ma bai laifi ba. To manzon Allah sai ya ce na zaɓi in kwana uku ɗin. So haka manzon Allah ta akhiri ne, kwana uku ya yi Mina. To haka washe garin wata sallah ya zama biyu ga sallah, annabi ya zo ya yi jifa irin na jiya, yadda ya tsaya na ɗaya da na biyu haka yi. To bayan ya gama jifan ya gangaro, sai ya ce da sahabbai inna naziluna gadan ala khayfi bani Kinana. Gobe idan mun yi jifa ba maka za mu zarce kai tsaye ba, za mu sauka a unguwar Banu Kinana. Banu Kinana. To annabi dai aka zo washe gari ɗin uku ga sallah. Wace rana kenan? Sunan ranar nake son ku gaya in dai kuna riƙewa. Ha? Wace rana ce? Ha? Ku ƙirga a nitse. Yaushe aka yi Arafa? Yaushe aka yi ran sallah? Yaushe aka yi ranar jifa na farko? Jifa na biyu fa? Jifa na uku fa? Ku kuma ka ce Litinin. Annabi jinkiri yayi, kwana uku yayi shi ba kwana biyu ba. Shi sai annabi ya ce inna naziluna gadan ala khayfi bani Kinana. Gobe Ran Litinin yake wannan maganar da ya jifa na biyu, ya ce gobe in mun tashi ba Maka za mu wuce ba, za mu sauka a unguwar Banu Kinana. Sau haka da Annabi ya fito ranar Talata, ya jifa na ɗaya, ya jifa na biyu, ya jifa na uku, sai ya bar, bai dawo Mina ba, sai ya gangaro, sai ya taho unguwar Banu Kinana. Wanda ya san Makka, Banu Kinana yanzu, wanda a lokacin sahara ce, fili ne. Alhazai, wato mutanen da na Makka, suna zuwa filin wajen su yi shimfiɗa a huta wajen. Fili ne filin. Wanda ya san makabartar Al-Mu'la, ko wata makabarta Mu'la, ko ana ce mata Mu'alla, Nana Khadija nan take, ‘ya'yan manzo Allah nan suke, aka binne su a gefen wajen, a nan ne take, ana ce mata Al-Mu'la. Nan guraren wato Al-Ma'abida, unguwar yanzu ana cewa wajen Al-Ma'abida, amma yanzu fa dai an yi kwalta, an yi gidaje, ya zama dai maraya. Nan ne inda Annabi ya sauka. Saboda haka a nan ya yi azahar a ranar Talata, raka'a biyu, ya yi la'asar raka'a biyu, ya yi magariba, ya yi isha, ya ɗan kwanta. To nan ne malamai suka ce to yin hakan sunna ne kenan, in ka baro ranar jifa ka tsaya ka kwana nan. Suka ce a ba wani kan hanyarsa ce da shi zai huta. To kuma hadisi ya tabbata, Abdullahi dan Umar yake cewa na samu bayan tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar da babana Umar dan Khattab, in suka je aikin haji suna sauka a waje yadda Annabi ya sauka a nan suke sauka, sai wajen asuba sannan su tafi Makka. Saboda haka tunda na ga babana da Abubakar suna yi, ni ma haka na dinga yi. Ba in na gama aikin haji, na gama zaman Mina, sai na zauna a nan Muhassab. Shine mai shiri na yake cewa khalilai ya'uza bil muhassabi wanzila wala tabgiya an khayfihi mutahawwala. Anan Annabi shine khayfu Bani Kinana, Muhassab ake cewa wajen Muhassab. Anan Annabi ya sauka yayi huta, sai da dare wajen thuluthul layl al-akhir, lokacin sahur, sai Annabi ya tashi sai ya taho Makka. Ya taho Makka, yana zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya yi ɗawafin bankwana. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Abdullahi dan Abbas, yake cewa Annabi ya ce duk wanda ya yi aikin haji, ƙarshen abin da zai a Makka shine ɗawafin bankwana, sai ya tafi garinsu. So Annabi yanzu ya zo ya yi ɗawafi na bankwana, yana gamawa kuma sai alfijir ya keto, aka kiran sallah. Annabi ya ja mutane sallar asubahi. Ta wace rana kenan? Na Laraba. Nawa ga wata? Ƙirga a nasi. Watan sama. 14. Tunda sallah 10 ga wata ke. 1 ga sallah 11 kenan. 2 ga sallah 12 kenan. 3 ga sallah 13 kenan. Ba ranar 3 ga sallah ya baro ba, sannan sai ya zo ya kwana kuma ya yi sallah asubahi ta 14 ga wata, wanda ita ce ranar mai Laraba. Kun gane? Annabi da ya yi ɗawafin ifada, bayan ya yi ɗawafin bankwana, ya sallaci sallar asubahi. Sai nan malamai suka fitar da hukunci. Kenan ba ƙa'ida ba ne kana gama ɗawafi ka fice. Idan kana gama ɗawafin sai wani abu ya zo, sallah aka tada sallah, sai kai sallah. Wannan baya warware ma ɗawafin nan. Amma a ƙa'idar ɗawafin wada'i, kana gamawa to tafiyar ka za ka yi. Shi yasa ma'aikatar alhazan jin daɗin alhazan Najeriya ko ta Kano tana sanar da alhazai cewa a je a yi ɗawafi, ga motar da za ta ɗauke ku. Sai mutum ya je ya yi ɗawafin bankwana, sai ya dawo ya hau motar ta. Ko da motar ta yi jinkiri, ba yin ka ba ne wannan. Ba za a ce ɗawafin ka ya warware ba. Amma ba za ka koma masallaci ka ce za a yi sallah da kai ba. An ka koma to sai ka sake sabon ɗawafi. Ɗawafin wada'i ɗin nan wasu sun ce wajibi ne. Malaman nan guda uku, al-Imam Abu Hanifa da Imam Shafi'i da Imam Ahmad bin Hanbal, Dukkaninsu ɗawafin bankwana wajibi ne, idan baka yi shi ba sai ka yanka. Imam Malik ya ce a sunna ne, ko ka yi ko baka yi ba ba komai, ka bar lada dai kawai in baka yi ba. Menene hujja? Suka ce su sun mai da shi wajibi don manzon Allah ya yi, sannan annabi ya umarta cewa duk wanda ya je aikin hajji a ƙarshen abin da zai shine ya bar garin Makka shine dawafi. Shi kuma Imam Malik ya ce a'a, ai lokacin da annabi ya yi dawafin bankwanan ya ce a hau abin hawa a koma Madina, sai wasu suka zo suka ce ai matarsa Maimuna ba ta yi dawafi ba. Sai annabi ya ce a hadisatu nahi, yanzu tsare mu za ta kenan. Sai na Aisha ta ce masa ya Rasulullahi, dawafin da ba ta yi ba ta yi dawafin ifada, dawafin bankwana ne ba ta yi ba, jini ya zo mata, jinin al'ada. Sai annabi ya ce kai to mu hau mu tafiya mu. Sai Imam Malik ya ce da wajibi ne annabi jira zai, ko a ce ita ta zauna in ta gama ta taho, ko kuma a ce ta yanka. To amma annabi ya ce a ce ita ma ta hau abin hawa ta taho. So haka ba wajibi ba ne a mazhabar Imam Malik, amma sauran mazhabobi sun ce wajibi. Da annabi ya gama ɗawafinsa na ban kwana ya yi sallah, za su fita, sai na Aisha ta zo ta ce masa ya Rasulullahi, ina son a yi man izini umara mai zaman kanta, umara mai zaman kanta. Ta fara abubuwan ta dai irin nata, kun gane? Eh, kun san yan gata ce. Yanzu kowa zai koma da haji da umara, ni a ce zan koma da haji kaza kaza. Sai annabi ya ce na Abdurrahman yayanta, Abdurrahman dan Sayyidina Bakar, ya ce gane ce je ka kai ta Tan'im, ta je mu bari mu jiranta ta zo ta yi umara din. Sai daga wannan jinkirin jiran nata shine malamai suka fitar da hukunci. Alhazan Kano an kawo muku mota, an ce ku je ku yi dawafin bankwana, ku je kuka yi kuka dawo, motar ta zauna har sai magariba. Suka ce ai annabi ya jiran na Aisha bayan ya gama dawafinsa, dawo ya jiranta sai da aka je aka kai ta, aka ɗauko ta, ta zo ta yi umara, sannan aka ta. Ya halatta, amma rangwame duk daga wajen Nana Aisha aka samu. Eh, albarkar Nana Aisha mutanen Kano sun samu sauƙi. Saboda haka annabi ya jiranta ta gama, sai annabi ya ce to a kama hanya. Manzo Allah ya ɗauko hanya, ko kwana ɗaya bai ƙara maka ba, saboda shauƙin Madina ta kama shi sallallahu alaihi wasallam. Sau haka annabi ya taso ranar Laraba, ranar 14 ga watan Zulhijja ya taho Madina. Annabi bai sauka a Madina ba sai bayan sati guda, ranar 21 ga watan Zulhijja, Laraba zuwa Laraba. Ana ganewa? Annabi da ya fito daga Madina a ina ya tsaya ya ɗauki niyya? A ina ya tsaya ya ɗauki niyya? A Zulhulaifa, a miƙati. To annabi da ya zo, ya zo Zulhulaifa da daddare, sai annabi ya ce a tsaya a daga inda ya fita a nan ya tsaya, a nan ya kwana, ya ƙi shiga Madina da daddare, a Zulhulaifa ya kwana. Saka sai da gari ya waye ya yi sallar asbahi, wata rana kenan yanzu, Alhamis. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga Madina. Da ya fara gano gidajen Madina sai ya dinga cewa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar su uku. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Aibun, ta'ibun, abidun, sajidun, li rabbina hamidun. La ilaha illallah anjaza wa'da wa nasara 'abda wa hazama al-ahzaba wahda. Wa'annan zikirai su ne zikiran ka gano gida zaka ka dawo daga aikin hajji, ana son ka haddace su. Haka annabi yake. Lokacin da jirgin sama ya fara yiwo muku ƙasa, ka dinga gano gidajen Kano, to sai kai zikirin wato sauka tukunna. Akwai zikiri da annabi yake in yana sauka sai ka ta subhanallah, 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 har ka ji taya ta taɓa ƙasa. Subhanallah, Allah ka fi ƙarfin Ka sa jirgin da ya ɓarar da ni, ka fi ƙarfin a roƙe ka, ka ƙi amsawa har taya ta gama zu. Kana yin wannan, akwai zikirin kuma ka gano gari, shi wannan daban. Sannan kana sauka ka gano ma'aikata ga arrival hall da waye, sai kai wannan zikirin: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Aibuna, ta'ibuna, abiduna, sajiduna li rabbina hamidun, la ilaha illallah, anjaza wa'da wa nasara 'abda wa hazama al-ahzaba wahda. Sai ka zo wajen immigration, ga sanan sai su buga ma, sai ka wuce. In ka zo ƙofar gidanka, kafin ka shiga ka samu masallacin goku, sai ka yi nafila raka. Dan haka annabi ya shiga masallaci ya yi sallah, sannan ya shiga gida. Wannan ita ce sunna. Idan ka zo ƙofar gida, yaranka suka zo tararka, an zo ɗaukanka a mota, to duk ka ɗana su. Don annabi da ya danna sai ya tarar ga yara an zo taransa, da mata da ƙananan yara da manya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki, ya ce a miƙo masa yaran, ya ɗora wasu a gaba, ya ɗora wasu a baya. Sannan ya ce sahabbai kowa ya goya, tun masu abin hawa kowa ya goya yara. A shiga Madina ana ta munna, yaro ka ana shi ma ya dawo daga Makka. An gane? Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo Madina. Madina ta cika da ƙanshi, ta ƙara ganin haske, kamar yadda Anas yake gaya mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya shigo Madina, komai a Madina sai da ya haske. To yana da kyau wanda ya je aikin hajji kuma ya je ya ziyarci masallacin manzo Allah, saboda shi ne masallacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi falalarsa. Ka je Madina, kar ka ki zuwa Madina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-madinatu khairul lahum law kanu ya'lamun. Mutane da sun san darajar Madina, to Madina ita ce wajen zama. Sannan manzo Allah ya faɗi wani hadisi, ya ce man istata'a minkum, duk wanda ya samu dama a cikin ya zo Madina ya mutu, to yayi. In kana da halin da za ka zo ka zauna a Madina har ka mutu, manzo Allah ya ce kai hakan, domin na yi alkawari duk wanda ya mutu a Madina zan cece shi, in ji manzon Allah. Kaga kenan Allah ya ji kan Alhaji Amin ɗan tata, abin da ya ta roƙo kenan, kuma Allah ya amsa masa. In kana da dama, kaga shi yana da dama. Yanzu kai ka mutu a nan ka ce a kai ka, wa zai saurare ka? An kana da dama, Allah ya ba shi dama. An gane? Manzo Allah ce na yi alkawari duk wanda ya mutu a Madina zan cece shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Madina garin kakanninsa ne. Karasa da ziyarar Madina, akwai gurare da ake son ka ziyarta a Madina. Manzo Allah sanda aka kore shi daga Makka, Madina ya taho, da ya taho Madinan nan sai ya shigo ta saman Madina, al'awali al'aliya, ta ɓangaren dama-dama. Yana zuwa garin da ya fara samu farkon Madina, saman Madina, tudun Madina shine Baqi'a a Quba. Quba nan, Quba kabila ɗaya ce shi ya zaune, ‘'ya'yan wa da ‘'yan ƙani, Banu Amr ibn Auf da Banu Salim ibn Auf. Wasu suna daga farko-farko inda masallacin Quba yake, su ne Banu Amr. Akwai ‘'yan uwansu suna ƙasa, su kuma ana ce musu Banu Salim ibn Auf. Kagan ka ji sunan baban kakansu duk ɗaya ne. Nan Banu Amr ibn Auf, wayancan kuma Banu Salim ibn Auf. So annabi da ya zo sai tadda Banu Amr su ne a farko, sai annabi ya sauka a kansu a wajensu. Ya shigo Madina ranar Litinin. Annabi yana zuwa sai ya ce abin da zai fara a gina masallaci a wurin shine la masjidun ussisa ala taqwa, masallacin farko da aka fara ginawa saboda tsoron Allah shine masallacin Quba. Allah ya ce fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Manzo Allah ya zauna ranar Litinin ya sauka, Talata, Laraba, Alhamis, yi kwanar Juma'a aka gina masallacin. A nan manzo Allah ya zauna kwanansa 5. Ranar Juma'a kafin zawali sai annabi ya ce tashi mu shiga Madina. Annabi ya taho sai ya gangaro ƙasa wajen Banu Salim ibn Amr, sai ya sauka a wajensu, a nan ya yi sallar Juma'a. Sai aka kewaye wajen, aka gina masallaci, shine Masjidul Juma'a.
Duk wanda ya je Madina akwai masallacin da ake ce masa Masjidul Juma'a. Tsakaninsa daga masallacin Quba zuwa Masjidul Juma'a bai fi kilomita 1 ba. An ka samu ka je Madina, an ka je Quba, ka ce da masu mota su kai kan Masjidul Juma'a, masallacin da Annabi fara yin sallar Juma'a. Saboda haka anan ya sauka, shi ma ya girmama su. Daga nan sai Annabi ya tashi mutum ya ce tafi Madina. Ana ta cewa da mutanen Madina manzo Allah ya zo yana Quba, sun zo sun ziyarce shi, yaushe zai shigo Madina ba ana ta jira dai kullum. Sai Annabi ya ce a gaya musu gane nan tawo, a je a gaya wa Banu Najjar. Banu Najjar ɗan kakannin mahaifiyarsa, dangin mahaifiyarsa, daga kabilar Khazraj. Khazraj su ne kakannin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun san Madina akwai Al-Khazraj, Al-Aus wal Khazraj. To Khazraj ɗin su ne kakannin manzo Allah. Annabi ya ce a gaya musu gashi nan shigowa Madina yau. Wace rana kenan? Juma'a. Ya yi sallar Juma'a yanzu a masjidin Juma'a ya gangaro. Sau haka suka sawo takubbanansu suka taho, ko da wani zai kawo wasa ga ɗansu to za su yi fata-fata da shi, daman mayaka ne. Sau haka da Annabi ya taho, Bayahude ne ya fara gano Annabi. Bayahude yana sama. Dan Allah ya shimfiɗa zaman Annabi a Madina zama lafiya da akwai gaggagaggan arna a Madina. Sai Allah ya haɗa wani faɗa suka dinga yi tsakanin Ausu da Khazraj, sai da aka kashe gaggagaggan mutum ɗaya rage, shine Abdullahi ɗan Ubay ɗan Salul, shugaban munafukai. Domin Allah ya shimfiɗa manzon Allah yanayi mai kyau da zai zo babu abokan gaban da za su dame shi. Sai guda ɗaya shugaban munafukai Ibn Salul. Sau haka manzon Allah ya shigo, suna kowa sai ya zo ya kama taguwarsa su ce ya Rasulullah zo ka zauna wajen. Wanda suke kan wato bishiya, wasu suna kan rufin gida, sai ka ji suna cewa Allahu Akbar, hada Muhammad, wannan su ce hada Rasulullah, wasu su ce hada Muhammad, wasu su ce hada Rasulullah, har wanda ba su musulunta ba. Annabi ya shigo, kowa yana kama taguwarsa, sai manzo Allah ce da'uha fa innaha ma'mura, ku ƙyale ta, an umarce ta da wajen da za ta zauna. Haka taguwan nan ta yi gaba ta yi baya, da ta zo wani waje sai ta zauna, sai ta sake tashi, sai ta yi gaba, sai ta dawo wajen, sai ta zauna. Ta zauna nan sai manzo Allah ya ce to nan ne wajen mu. Ta zauna a ƙofar gidan Abu Ayyub al-Ansari, shi ma min Banu Najjar, dangin manzon Allah ne, a ƙofar gidansa. Dama manzo Allah ce an umarce ta da inda za ta zauna. So haka inda ta zauna ɗin nan, nan ne masallacin manzon Allah a yanzu ɗin nan. Manzo Allah ya shiga gidan wato Abu Ayyub al-Ansari, a nan ya sauka, ya sauke kayansa. Aka yi ta zuwa ana ta mubaya ana gaishe da manzo Allah. Sai manzo Allah ya kalli wajen, gona ce, akwai dabinai, sai kabarurruka na mushrikai a wajen. Manzo Allah ya ce wannan gonar waye? Aka ce gonar wasu marayu ne. Manzo Allah ya ce a ce musu ina wakilinsu tunda yara ne, a gaya musu muna so su siyan mana, za mu yi masallaci. Aka gaya wa wakilinsu, ya ce ai hubban wa karama an bawa manzan Allah ma kyauta. Manzan Allah ya ce a siya za mu. Sau haka aka yi ciniki, aka yi mata kuɗi. Ana gama cinikin, kun yadda mun yadda, sai Annabi ya kalli Abubakar ya ce biya. Abubakar biya. Abubakar ne ya biya masallacin Annabi. Ko yau kai sallah Annabi, sai na Abubakar yana da lada, dan shi ya siyi ƙasar. Manzo Allah da umarnin, saboda manzo Allah ya ɗauki kuɗin Abubakar kamar nasa. Duk kuɗin da Abubakar ya abin nan, duk abin da Annabi ya ce Abubakar yana. Lokacin da za a yi hijira, raƙumin da manzo Allah ya hau da nasa da na ɗan rakiyarsu da na yaronsu duk shi ya kawo su, duk shi ya siya, kuma ya ebo kuɗinsa ga baki ɗaya. Annabi ya gan shi da gwalagwalai, ya ce wannan, ya ce kuɗina ne na yi. Ya ce to me ka bawa ayanka? Ya ce na ba musu da Allah, na ba musu manzon Allah. Annabi bai ce komai ba. Ana irin wannan bajinta sai na Umar shi ma ya je ebo kuɗinsa gaba ɗaya. Ya ce ya ka ebo? Ya ce a ba za ka iya ba, raba ka mai wa iyalinka ba, ba za ka iya ba, kar ka dawo ɗaki kana kuka. Duk da sunan Abubakar sai ya zaɓa ya darje. Kuma in ya zaɓa ya darje ɗin ya shiga, ba fitowa za ka ce in an shiga aljanna ba fitowa.
Amma ragowar ƙofofin kuma za ka ji duk akwai ajiye ka a wajen. In kai sa'a Imam kai ma guda biyu ko uku kaga sunan ka fito. Allah sa sunan ko guda ɗaya ya fito dai. Ai an sa'a ko? Allah ya sa ko sunayen mu fito da yawa. Kamar a ce jami'ar Bayero ta baka admission, ta Ɗan Fodiyo ta baka, Unimaid ta baka, ba choice uku ake ba. Kaga sai ka zaɓa ka darje. Ko da ke yanzu ba a wannan, a da ne sanda muka yi jami'a sai ga sunan ka fito a jami'a uku duk sun ɗauke ka. Amma yanzu sai dai a ce first choice, ko ba haka ba ne? To haka aljanna take, sai sunan Abubakar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gina masallacinsa mai albarka da hannunsa, shi ma da kai da shinsa aka dinga gina. Annabi yana ɗauko tubale a kafaɗarsa yana kawowa ana. Annabi yana ce Allahumma la Aisha illa aishil akhirah faghfir lil ansari wal muhajira. Allah, rayuwa ta gaske ita ce ta lahira. Allah ka gafarta mutanen Madina, Allah ka gafarta mutanen Makka. Haka aka yi. Annabi ya gina masallacinsa, sai ya gina kuma wato a ɗakunan matansa. Matansa yanzu nawa? Mun taɓa yin anan wajen. Matansa biyu yanzu, na Sauda na Nana Aisha, su ne kawai ya gina. A hankula duk wanda za a auro sai a mata gini. Haka aka sai da ya ɗakuna guda takwas sallallahu alaihi wasallam. A gurare, akwai gurare da ake so a Madina. In ka zo masallacin manzon Allah yanzu ana son kai sallah. Manzon Allah ya ce salatun fi masjidi hada, kai sallah guda ɗaya a masallaci na ta fi kai sallah 1000 a wani masallaci. Sallah ɗaya a masallacin manzon Allah ta fi sallah 1000 a wani masallacin. Manzon Allah ce sai dai masallaci mai alfarma na Makka shine kadai in kai sallah guda ɗaya a ciki ya fi kai sallah 100,000 a wani masallaci, masallacin Makka. To ana son in kai sallah a masallacin manzon Allah ka je ka ziyarci manzon Allah, ka gaishe shi. Ana son ka tsaya da ladabi. To Allah, duk wanda ya je kada ya shagalci da wani selfie din ɗaukan wayan nan, ba abin da ka zo yi ba kenan. Ka tsaya da nutsuwa akan kabarin Annabi, kai masa sallama, assalamu alayka rasulullah, assalamu alayka ya nabiyallah, ashhadu annaka ballagta risala. Annabi yana son mu'minai su yi masa wannan shaida. Na shaida saƙon da Allah ya turo maka da shi ka isan mana shi, tun daga shi an na zo aikin haji ta hanyar ka na sani. Sai ka zaƙuɗa, kana gama wannan taku ɗaya damanka sai na Abubakar yana bayansa, assalamu alaika ya Abubakar Siddiq. Sai ka ɗan taku da assalamu alaika ya Umar al-Faruq. Shine ziyara, ba turere ne ba ɗaga murya. Sai ka fita ta ƙofar da take gabanka. Kana fita waje ziyara na biyu shine Baqiya, makabartar Baqiya tana nan gabanka. Matayen manzo Allah gabaki ɗaya suna ciki, sai guda biyu ne, matansa tara suna wajen, biyu kuma suna Makka. An fahimci maganar? To ƴaƴan Annabi mata duk suna wajen, sahabbai Sayyidina Usman duk suna wajen. Sayyidina Usman yana ciki yana kallo inda aka binne shi, yana kallon inda kabarin Annabi yake, saboda abokansa guda uku duk suna waje ɗaya. Annabi yana ciki, Abubakar, Umar, duk shekarar su 63 su uku ɗin. Annabi 63 ya mutu aka binne shi, Abubakar 63 aka binne shi, Sayyidina Umar 63 aka binne su waje ɗaya, Sayyidina Usman shekararsa 83 sai aka sa shi can yana kallo su. Sayyidina Ali ma shi ma 63, amma shi ba a Makka yake ba, ba a Madina ba, yana Kufa, can ƙasar Iraq, can aka binne shi. Sau haka ka je kai musu ziyara, ka gaishe su. Zala ya ce Allah ya turo mala'ika ya ce in tashi in je in nema wa mutanen Baqiya gafara. Sau haka kai musu, ka je ka ziyarce su, ka yi musu addu'a. Waje na gaba da ake son ziyararsa a Madina shine ana son ka je masallacin Quba wanda muke magana sa ɗin nan, inda Annabi ya fara sauka. Manzo ce duk wanda ya yi alwala a masaukinsa ya taho masallacin Quba ya yi sallah raka'a biyu, Allah zai rubuta masa ladan umara, kamar kayi umara. To haka ka je ka kai ziyara wajen. Sannan waje na gaba da ake son ka je ziyara a Madina shine wato Uhud, dutsen Uhud, inda akwai shahada Uhud, mutum 70 da suke shahada lokacin da aka yi yaƙin Uhud. A cikinsu akwai babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Hamza, Allah ya yarda da shi. Wayannan gurare su ake so ka kai a Madina. Wannan su nasi ya zo a kai, ragowa sai dai ka kai dan tarihi, dan ilimi. Wannan shine siffar hajjin manzon Allah Sallallahu alaihi wa sallam. Lokaci yayi, a takaicen takaicewa kenan, wanda ya samu bai ji zaman satin da ya gabata ba, to sai ya nema a wajen masu media, za su bashi in Allah da. Idan ka kwatanta wannan, ka kwatanta siffar hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah da sunayensa kyawawa da sifofinsa madaukaka, abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladan, wanda muka yi kuskure kuma Allah ka yafe mana. Wanda ba su samu sun je aikin hajji a cikin mu da mun, Allah ka ba su ikon zuwa. Alhaji Adamu ko? Duk wanda ba su je aikin hajji ba, ya Ubangiji Allah ka ba su ikon zuwa, wanda suka je Allah ka ba su ikon komawa. Ubangiji muna roƙon ka rahmaka, muna neman tsari daga azabarka. Akwai dan uwa Alhaji Adamu yana zama nan, Allah ya karɓi rayuwarsa, na jin jiya ne ko shekarar jiya ko? Allah ka, ha? Shekarar jiya. Allah ka gafarta masa, Allah ka gafarta masa, Allah ka gafarta masa, Allah ka haskaka kabarinsa, Allah ka yalwata masa cikin kabarinsa, Allah ka bawa iyalinsa haƙuri. Ubangiji Allah ka sa kabarinsa ya zama rawdatan min riyadil janna, Allah ka daga darajarsa da girman zatinka. Ya Allah ka sa shi cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda muka rasa na dangi da iyali da ƴan uwa, Allah ka cikin su, Allah ka gafarta musu. Ya Allah muna roƙonka dan karamcinka, dan falalarka, dan rahmaka, yadda ka haɗa mu anan muka saurari siffar aikin hajjin manzon Allah, ya Ubangiji Allah ka haɗa mu cikin ceton manzon Allah, ka sa mu a cikin babbar aljanna, jannatul firdausil a'la. Allah ka haɗa mu cikin jannatul firdausil a'la. Allah ka azurta mu da jannatul firdausil a'la. Allah ka tsare mu gabarin wuta, ka kare fuskokin mu gabarin wuta, Allah ka nisanta mu gabarin wuta. Ubangiji muna roƙon ka tsare mu daga fitinar kabari, azabar kabari, duhun kabari, tashin hankali na kabari, Allah ka kiyaye mu. Ya Allah ka ba mu sabati a duniya da lahira, ka ba mu lisanin sidqin fil akhirin. Ya Allah muna roƙon ka rahmaka, muna neman tsari daga azabarka. Ya Ubangiji muna tawassuli zuwa gare ka da sunayenka kyawawa da siffofinka madaukaka, dan karamcinka, dan falalarka, dan rahmarka. Kowa a cikin mu nan yana da buƙata ta alkhairi. Ya Allah kowa a cikin mana akwai abin da yake damunsa. Allah ka san buƙatar kowa, ka san damuwar kowa, kai ne ubangijin kowa, komai naka ne. Ubangiji mallaka komai naka ne, buƙatar taka ce, mu ma naka ne. Allah biyan buƙatar kai kake da ikon yin sa. Ubangiji Allah muna roƙonka, muna tawassuli da wannan karatu da muke don girman zatinka, muna tawassuli da duk wani aiki mai kyau wanda muka yi ka karɓe shi. Ubangiji muna tawassuli da ƙaunar da muke wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka biya mana buƙatunmu. Ya Allah ka biya mana buƙatunmu. Ya Allah ka biya mana buƙatunmu. Allah ka share mana hawayenmu. Allah ka ɗauke mana damuwanmu. Allah ka shiga cikin lamarinmu. Allah ka zama gatanmu. Allah ka kula da mu. Allah ka yarda da mu. Ya Allah kar ka yi fushi da mu. Allah ka yarda da mu. Ya Allah kar ka yi fushi da mu. Allah ka yarda da mu. Ya Allah kar ka yi fushi da mu. Ka ba mu arzikin duniya da na lahira. Ka raba mu da talaucin duniya da na lahira. Ka ba mu arziki mai yawa, ka sa masa albarka. Ka ba mu arzikin da babu talauci a bayansa. Ka ba mu arziki na halal. Allah ka kwararo mana alkhairinka daga sama. Allah ka buɗa mana albarkatunka daga ƙasa. Allah ka azurta mu ta inda ba ma zato. Allah ka azurta mu ta inda ba ma zato. Allah ka azurta mu ta inda ba ma zato. Kowa a cikin mana akan harkar neman abincinsa, Allah ka sa masa albarka. Masu neman jari Allah ka ba su. Masu neman aikin yi Allah ka ba su. Masu neman sana'a yi Allah ka ba su. Wanda suke da shi kuma Allah ka riƙa musu. Allah ka sa musu albarka a ciki. Allah duk wanda yake bin sa bashi a cikin mana, ya Allah ka biya masa. Ya Allah duk wanda yake da wani nauyi da haƙƙi a kansa, Allah ka sauke masa. Allah ka sa mu fita daga duniyar nan ba tare da haƙƙin kowa ba. Ka ba mu ikon koma zuwa gare ka salimina ghanimin mu'azzazina mukarramin la mahrumina wala matrudina ya arhamar rahimin. Ya Allah muna roƙonka duk wani alkhairi da ka tanada za ka ba bayanka a yau, Allah daga yau har zuwa wata juma'a, Allah muna roƙonka ka ba mu babban rabo a ciki. Ya Allah duk wata kaddara mara daɗi da ka kaddara za ta samu bayanka daga yau har zuwa wani juma'ar, Allah ka tserar da mu. Allah ka kiyaye mu, ka kiyaye iyalinmu da zuriyarmu da ƴan uwanmu. Innaka waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Akwai wani abokin mu Alhaji Isa VIP ba shi da lafiya, Allah ka ba shi lafiya. Ya Allah ka ba shi lafiya, Allah ka ba shi lafiya. Dukkan ƴan uwa da suke a asibiti ko a gida ko a cikin mu nan da suke fama da rashin lafiya, Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba mu lafiya ga baki ɗaya, ka hore mana ita wajen yi ma biyayya don girman zatinka. Allah ka gafarta wa iyayenmu, Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka yi musu tukuici da aljanna. Yaran mu Allah ka shirya su, Allah ka ɗora su a tafarki madaidaici, Allah ka ba su istiqama. Duk wanda yake da wani yaro nasa ko yarinya ba sa ji, Allah ka shirya masa su, Allah ka dawo da su kan hanya madaidaiciya. Yaran da suke shaye-shaye Allah ka shirye su su daina. Yaran da suke harkar daba Allah ka shirye su su daina. Allah yaran da suke harkar kwacen waya da kwacen babura Allah ka shirye su su daina. Allah ka dawo da su kan hanya madaidaiciya. Allah ka kare 'ya'yanmu da zurriyarmu daga wannan halaye. Allah dan girman zatinka, dan karamcinka, dan falalarka, 'Yan mata da muke da su da zawarawa ba su da aure, don girman zatinka Allah ka ba su mazajen kirki. Allah ka aurar da su ka ba su mazajen kirki. Allah ka aurar da su ka ba su mazajen kirki. Wanda suke da auren kuma Allah ka zaunar da su lafiya. Allah ka daidaita tsakaninsu da mazajensu. Allah ka ba wa mazajen zuciya ta tausayi da soyayya. Allah ka sa su tausaya musu. Allah su kuma ka ba su ikon biyayya ga mazajensu. Allah samari da duk wanda yake son yin aure, Allah ka hore masa yadda zai yi. Allah ka ba shi matar kirki don girman zatinka. Allah ka ba wa ƙasarmu lafiya da zama lafiya da kwanciyar hankali da ci gaba da arziki. Akwai wani ɗan uwa ma ya ce yana da buƙata, Allah ka biya masa bukatarsa. Yana yin tuƙi ne amma ya rasa yadda zai yi, harkar ta tsaya. Allah ka dawo masa da harkar da ta fita. Allah ka buɗa masa don girman zatinka, ka buɗa mana gabaki ɗaya don girman zatinka. Allah ka ba ƙasarmu lafiya da zama lafiya da kwanciyar hankali da ci gaba da arziki. Abin da yake damun ƙasar nan tamu Allah ka yi mana maganinsa. Duk inda ake rashin tsaro Allah ka kawo mana tsaro. Allah duk inda ake tashin hankali Allah ka kawo zaman lafiya. Allah ka taimaka wa ƙasar Zamfara, Allah ka taimaka wa ƙasar Sokoto, Allah ƙasar Kebbi da Zamfara da ƙasar Katsina da Kaduna da wani ɓangare na Niger da Kwara da duk inda ake tashin hankali Allah ka kawo musu zaman lafiya. Ƙasar Maiduguri, ƙasar Yobe, Allah ka kawo zaman lafiya. Allah duk inda ake rashin zaman lafiya Allah ka kawo zaman lafiya. Allah ka kare mutuncinmu don girman zatinka. Allah dukkaninmu nan Allah ka kula da mu, kowa a cikin unguwarsa Allah ka bashi tsaro da kariya. Allah ka tsare mu a cikin unguwanninmu, Allah ka tsare mu a cikin gidajenmu, Allah ka tsare mu a masallatanmu, Allah ka tsare mu a kasuwanninmu, Allah ka tsare mu a wajen aikinmu, ka tsare mu wajen sana'anmu, Allah ka tsare mu a titunanmu, ka tsare mu wajen da muke hira, ka tsare mu a duk inda muke. Allah ka tsare mu ta gabanmu da bayanmu, ka tsare mu ta damanmu da hagunmu, ka tsare mu ta samanmu, ya Allah ka tsare mu ta ƙasanmu. Wanda ya gina wannan gin masallaci Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka yi masa tukuici da aljanna. Abin da ya kashe Allah ka ninka masa ninkin ba ninkin. Allah ka bashi tafkekin gidan da ya fi wannan ninkin ba ninkin a cikin aljanna. Allah wanda suke aiki a wannan wato masallaci, masu share-share da masu kula da masallacin da masu gadi da 'yan midiya da mu da muke zuwa muke halartar masallacin, Allah duk kai mana albarka. Allah ka biya wa kowa bukatarsa, Allah ka saka wa kowa da alkhairi, Allah ka mai da mu gidajenmu lafiya. Allah ka amsa addu'o'inmu, Allah ka amsa addu'o'inmu, Allah ka amsa addu'o'inmu. Matayenmu Allah ka yi musu albarka, Allah ka yi wa matan nan albarka, ka sa musu tsoronka, Allah ka yi musu tukuici da aljanna dan girman zatinka, dan karamcinka, dan falalarka, dan rahmarka. Wa sallallahu wa sallim wa zid wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.